Duk wanda za a karkatar da wannan nau'in bauta ya zama ila. To sai ka zo yau kuma ka auna mu yau. Sai malai yake cewa fa innal ilaha indahum huwa alladhi yuqsadu li ajli hadhihi al-umur, sawa'an kana malikan aw nabiyyan aw waliyan aw shajaratan aw qabran aw jinniyan. Tayyib, yanzu ana zuwa kabari dan a nemi tabarruki da na kabarin ko ba a zuwa? Ana zuwa a ɗibi ƙasar kabarin ko ba a zuwa a ɗibi ƙasar kabarin? Me bambancin da ija allana zata anwatin kama lahum zata anwat? Me bambancin ta da qalu ya Musa ja'alna ilahan kama lahum aliha? Duka ɗaya ne, duka ɗaya ne. Kuma har yau ana ƙulla ƙafa a tafi kabarin wali ba dan a roƙa mai Allah ya ji ƙanshi ba, ya mai rahama ba, ba haka suke zuwa ba. Shi ya wuce amma addu'ar Allah ya ji ƙanshi ya mai rahama. Ana zuwa ne dan a roƙo shi daga gurinsa, a roƙo daga gurin shi, a ɗebo ƙasa kabarin shi, a yi ɗawafi ga kabarin shi. Amma duk da haka wannan ba a gane cewa an warware wai la ilaha illallah ba. Wai me wannan wai gani yake shi ma fa yana da la ilaha illallah. Ka duba ka ji Abu Jahal da za a kira shi a ce yayi wa wani Allah ne, ya yadda cewa bai da la ilaha illallah. Abu Jahal ya yadda, amma shi yanzu gani yake yi la ilaha illallah ba ta hana shi wannan. Wanda Abu Jahal ya ki faɗan la ilaha illallah ne saboda ya san sai ta hana shi da sharadi, inda ya faɗa sai ta hana shi. Shi ko wannan na zamanin naka sai ya faɗe ta kuma ya ce bata isa ta hana shi abin da take hanawa ba. Saboda jahilci akwai shi, saboda son zuciya akwai shi, duka akwai. Malai ce lam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliq. Da dai su Abu Jahl da dai kafirancan ba su taba ciraya cewa wai ilah shine khaliq ba. Balantana hai zama la ilaha la khaliqa, balantana hai zama la ilaha la razika, balantana hai zama ma'anar la ilaha la malika, balantana hai zama ma'anar la ilaha la mudabbira. Da ɗaya ba su taɓa cewa annal ilaha huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir ba. Fa innahum ya'lamuna anna dhalika lillahi wahda. Abu Jahal ya yadda cewa wannan yazartawa da halitta da juya lamura dukkan Allah ne wahdahu, kama qaddamna laka, kama inda muka gabatar maka injimala, kama qaddamtu laka, kama inda ya riga ya gabata a shi ba baya da aka warware. Wa inna ma ya'nuna bil ilah, abin da su suke nufi da ilah, domin sun ce aja'al al alihata ilahan wahida, ba ka suka ce ba, aja'al al alihata ilahan wahida, su shine abin da ba su yadda ba. Yanzu Muhammad sallallahu alaihi da ya ce musu ku ce qulu la ilaha illallah tuflihu, sai suka fahimci wato in mun faɗi la ilaha illallah ba shi kaɗai ne abin nema ba daga gare mu, akwai aiki, akwai aiki da abin da kalmar take nunawa. Shi kuma na yau, mu kuma yau sai muka fahimci in mun ce la ilaha illallah ba ta bin mu bashin komai, ba ma buƙatar wai akwai wani abu da take nuni gare shi na ma'ana sai mun yi aiki da wannan. Ba ma kudurci akwai wani abu da take nuni na ma'ana sai mun kudurce shi. Abun uku ne: qaulul lisan wa i'tiqadul qalbi wa amalun bil jawarih. Dole la ilaha illallah kan ka faɗe ta harshen ka ana buƙatar ka gane ma'anar a zuciyarka, ka kudurce ma'anarta. To bai san ma'ana ba balle ya kudurce. Idan ya kudurce kuma ya kudurce abin da ba shine ma'anarta ba ne ba. Sannan sai ka faɗa akan harshe. In ka faɗa akan harshe kuma akwai ma'anan nan tata, akwai abu da take ɗauke da shi na ma'ana, to ana buƙatar a ga aikin ka bai warware wannan ma'anar da la ilaha illallah take ɗauke da shi. Dan ka ce la ilaha illallah ko mun ci karo da kai kana shafar kabarin shehi, ba ta da alaka, ba ka da alaka da ita la ilaha illallah. Mu je za mu zo nan da malai yake magana.